Abubuwan da mutum yake gudanar da rayuwarsa. Ya ce, firashun lirrajul wa firashun limra'atihi wa firashun liwaladihi, au kama qala alaihi salatu wassalam, warrabi'u lishaitan. Yace gado guda uku ne kawai ya kamata mutum ya mallaka a gidansa: da gadon mai gida, da gadon matarsa, da gadon ɗa. Yace gado na huɗu na shaidan ne. An gane? Ba a so ka yi gadaje guda huɗu. Watakila ba a gane ba. Abun nufi, in kana da mata huɗu, kowace ce tana da gado ko? Yawwa, kana da 'ya'ya suna da shi misali, to za ka tanadi na baƙo, to kar ka yi wani wanda bai da manufa haka. Wato ko da gini za ka yi, in kai ga ɗakinka misali, in ka shawarta ware ɗaki, kowace daga cikin matanka ga ɗakinsu, ‘ya'yanka ga ɗakinsu, ga ɗaki ko ɗakunan baƙi. To in kai wani ɗaki maras manufa, to ka yi wa sarkin aljanu, ka yi wa shaiɗan. Ba a bukatan kai ware kuɗi kawai ka yi shi ba tare da wata manufa ba. Irin wayanda suke yana da gida a Gombe, yana da shi a Bauchi, yana da shi a Kano, yana da shi a Abuja. To wani gidan zai wata 6 bai kai, wani in ya je Abujan ba zai sauka gidan ba, sai je sauka hotel. Kuma gida ne na miliyoyi. Ka kaddara yanzu wannan gidan da ya ɗauke shi ya mai da shi wani kamfani, kuɗin wannan gidan watakila zai iya samar da wani kamfani, ko ba haka ba? Gida in ya kai biliyon 1 misali, kuma akwai irin wayannan gidajen, kai kar ma ya kai biliyon, in ya kai wa'yansu miliyoyi, za ka iya tada wani kamfani da shi. In aka tada kamfani, mutum nawa za su ci abinci a jiki? Kaga mutane da yawa za su ci abinci a jiki, amma mutum sai dinga lalata kuɗi a banza. Ina tuna wani ya bada wani misali a shekaru kaman 30 da suka wuce. Akwai wani mawaƙi ana ce da shi Shina Peters, ya gina gida na naira miliyan 20. A shekaran mai kamfanin Zenith, mai bankin Zenith, ya buɗe Zenith Bank ɗin da kuɗi naira miliyan 20 shi ma. To yanzu baka da labarin gidan Shina Peters in ba yanzu na faɗi ba watakila. Amma Zenith Bank fa, yanzu ya yi branch, ya yi rassa sun fi 300, sun fi 300. To don haka daga cikin abubuwan da za a karantar a wajen wannan seminar mai albarka, haɗa abubuwan da suka shafi rayuwa. Kafin malam iso, ina so in jawo hankulanmu kan wani hadisi, mu gane karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda kwatankwacinsa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Musa ya ruwaito, ya ce: "Mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm." Kuna so in baku labarin abun da na zo da shi na shiriya da ilmi? Ya ce kamathali ghaithin, ya ce kamar misalin ruwan sama ne, asaba ardan, Allah ya saukar da ruwa ya zuba a ƙasa. Fakanat minha, wato sai kasance, wato daga ƙasar, wato da Allah ta'ala ya saukar da ruwa daga sama, fa ambatatil kala'a wal ushbal kathir wa nafa'a Allahu bihin nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya saukar da ruwa daga sama, sai ya sauka a ƙasa, ya shiga ƙasa, sai ciyawa wanda dabbobi ke ci da kuma itatuwa suka tsitsiro, mutane suka amfana da shi. Sannan wa kanat minha ajadib, akwai wata ƙasa daga ciki wacce ta jima dama ba ta samun ruwa, faƙabilatil ma'a, sai ta karɓi ruwa, wa ambatatil kala, ta tsirar da ciyayi, ta tsirar da itatuwa.
Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana minha qi'anun, akwai kuma wasu fako-fako, la taqbilul ma'a, ba wanda ba sa karɓar ruwa, wala tumbitul kala, kuma ba sa tsirar da tsiro. Yace fadhalika, wannan shine ko malam ya iso ko? To malam ya iso, zan dakata a nan insha Allah. Muna fata Allah ya amfanar da mu game da abun da ake karantar da mu na ilimi. Allah ya wato jagoranci harshen malam ya karantar da mu kamar yadda ya saba karantar da mu, kuma Allah ya amfanar da mu game da iliminsa da kuma sauran malaman mu duka. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka da alkhairi.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
لا حول ولا
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Juma'a, ranar da ya ba mu umarni mu haɗu nesa da kusa mu saurari nasihu na hudubar imam da kuma kafin zuwan imam. Nasihu irin na cikin gida ko mu ce na cikin ɗaki, wanda ba sai kowa ya ji ba. Gyara kayanmu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda aka sani, kowane mako ana zama a tattauna damuwoyi, kuma suna nan jingim, babu iyaka. Ɗan adam ya ƙididdige damuwoyin duniyar yau, ko Najeriyar yau, ko Gomben yau, ko anguwannin yau, ko gidajen yau, ko mutanen yau, yana da wahalar gaske. Kowa ka gani da matsalarsa, daga ƙananan matsaloli zuwa manya. Alhamdulillah, damuwoyin irin na kullum ne. Allah ba mu ikon gyara su. Wannan Rana ta yau 19 ga watan Rabi'ul Akhir 1445 bayan hijira, daidai da 3 ga watan 11 2023, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Na samu sakataren majalisar malamai yana nasihu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba da lada, ya ƙara wa rayuwa albarka. Jama'ar musulmi, musulunci da al'umma baki ɗaya, a yau muna fuskantar ƙalubale iri-iri, a tahaddiyat, challenge iri-iri. Kowa ka gani da irin matsalarsa. Wata matsala, wani matsalarsa ta shafe shi ne iya gidansa, wani kuma matsala ta wuce gidansa ma. Allah ya mana maganin matsalolinmu. Idan muka duba abubuwan da suke faruwa a jihar mu, kar mu ce a wasu jihohi ma ba sa faruwa ko ba za su faru ba, amma wallahi damuwar wannan makon da ya gabata, shugabanninmu a mataki na ƙasa, wallahi akwai waɗanda suka bubbuga waya suna ce, "Kai, ba mu ji daɗin abin da ya faru a Gombe ba, ba mu ji daɗin labarin da muka ji ba." Na ce, "Wanne a ciki?" Ya ce, "Dukansu, da labarin yanka mace da labarin 'yan auren jinsi ɗaya. Mun ji baƙin ciki, ba don ba sa faruwa a wasu jihohi ba, amma darajar Gomben daban ce." Wallahi, wallahi, a cikin shugabanninmu akwai wanda suka damu da wannan labari. To kaga masoyi shi yake maka farin ciki idan farin ciki ya same ka. A lokacin da baƙin ciki ya same ka na damuwa, ku yi tare da shi kuma ku haɗu a addu'o'i na Allah ya yaye. Amma mugu so yake ji ka a cikin damuwa kullum, bai so ya ji ka a cikin jin daɗi da farin ciki lokacin shi kuma damuwarsa ta zo. To jama'ar musulmi, kamar yadda muka ce, damuwoyin al'ummar yau, bari ɗauki misali na musulmai, irin yadda addinin musulunci ya shimfiɗa mana rayuwa. Yau in ba musulunci ba, wanda addinin ne tun da farko ma yake ce maka idan an haifi ɗa, kai kafin a yi aure, ga ƙa'idar yin aure, ga wacce za ka aura don ta haifa maka ‘ya'ya na ƙwarai tun neman auren. Domin uwa ta ƙwarai tana da alaƙa da samar da ɗa na ƙwarai. To shi ma uban haka, amma da yake shi uban shi ne mai neman auren, shi aka fara umarni, ka lalleka, ka lalleka wacce uwa za ka auro da za ta haifa maka ɗa don ya zama na kirki, a samu kyakkyawan gida. Ba na nufin mai gini mai kyau ba, kyau ba kyan da nake nufi ba kenan. Ai kuma kun gane, ba kyakkyawan gida a gini ba, kyakkyawan gida a ginin ɗan adam ɗin cikin gidan. Wanda ya gina gida mai kyau bai gina iyalansa ba, ya gina banza, abin da zai tafi ya bari a banza.
In ba ginin 'ya'ya, banzan gini. Wallahi mu gina 'ya'yanmu. In Allah ya ba mu, baiwa ce, kyauta ce, Allah bai baiwa wasu ba. Wasu Allah ya ba su ya karɓe, suna ƙi suna gani, ko ba su da maganin abin. Kai da Allah ya baka kana wasa, ka watsar da su akan layi, kowa ya ɗiba. To ku duba musibar duniyar yau, kuma duk waɗannan abubuwa Gombe tana ciki. In ka fara daga 'yan ta'adda masu bin gida-gida suna yanka mutane, 'yan satar mutane, masu ɗauke mutum su kai daji su ce a kawo kuɗi, 'yan Boko Haram masu cewa kar a yi boko, a zauna a jahilce, ba a san duniyar ba. Wanda ya hana ka boko, ai zai hana ka sallah ma wata ran, don zai hana ka karanta Fatiha, tunda karatun ne ya wasa. Ka duba matsalar Shi'anci wanda ake karkata tunanin 'ya'ya su koma a jinsin magabata, tun daga kan sahabbai da matansu, a jinsin ga kowa. In ka ga 'yan Shi'a ba su a jinsin shugaba, to ba musulmi ba ne. Ai mun gani misalai, duk lokacin da aka yi shugaba musulmi a Najeriya, to 'yan Shi'a sun dinga zagin gwamnatin kenan. Amma idan aka yi musu gwamnati irin tasu, aka yi rashin sa'a wanda ba musulmi ba ya hau, to daɗi ya lulluɓe su, farin ciki, ba za su zage shi ba. Wannan matsala to ga tana tana tawowa, tana tawowa, an zo an samu masu auren jinsi ɗaya. Wayyo Allah! Jiya ƙarfe 9:30 na rana aka ce gwamna ya ce ku zo ƙarfe 10. Na ce, a 10 kuma 9:30 a faɗa min? Ta dole ne kawai a taho kawai. Kawai sai aka ce mu je ofishin civil defense, da wane da wane da wane da wane da wane, da mai sallah da mara sallah, a zo. Wanda ya ce ku tattauna, ku ne malamai, ku yi bayani ya za a yi da 'ya'yan nan. Suna nan an kamo su, an tattace, an tattace, an tattace, an samu 22. Su da kansu sun ce aikinsu kenan, suka faɗa da bakinsu, su 10, 22. Ban baƙin ciki, duk 'ya'yan musulmi. Kuma da na je aka nuna mun su, kowa na tambayi anguwarsa, duk anguwannin garin nan, ba sai na ambaci wance da wance, duk suna ciki. Yaro ɗaya ne ɗan wajen Gombe, ɗan Tumu, dukkansu. A wai cikin gari, amma Tumu akwai local government, amma sauran duk 'yan Gombe. Babban magana kenan. Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, to ku yara, ai kai ku ga wannan aiki ce shedan. Mun ce shedan ya kai ku ya baro. Yanzu kai kana da uwa, kana da uba? Ya ce eh. Uwar tana tare da uban? Wani eh, wani a'a. Dan ma wannan wani ma wannan wurin ma wani karatun ne. Ana sassake mata barkatai, ka bar ƴaƴa ba uwa a gidan. Sai za ka samu daman shawo kansa da kyau. Sai zai taimake ka, kana iya jin haushin ka, ka kori uwarsa. Ba mutuwa ta yi ba, ba komai wata ya ganta a gidan uban wani. Ko wannan din yana da kyau.
Baya cikin sanadin lalacewar tarbiyya? To jama'ar musulmi, wajibi ne mu tashi tsaye. Abin bakin cikin, abin damuwar, irin mutanen da suke zuwa su ce a sake su, irin mutanen da suke zuwa su ce a sake su, nan ne za ka fahimci abin wato shiryayya ce, shiryayya ce. Domin ƙasashe, na taɓa karanta ƙasashe a nan da suka yadda cewa a yi wannan shashanci, namiji auri namiji, mace ta auri mace. Sun ga musulmi na karuwa, tunda musuluncin ya yadda za su yi aure fiye da biyu, uku, har huɗu za su iya yi. To an ce ku yi family plan, kun ƙi. An ce ku yi kaza, kun ƙi. An ce domin da haɗa ku yaƙi a duka kakkashe ku, ana rage ku da ƙarfin tsiya, ba a yi ne? To ya ce, to yanzu abin da za a yi, idan namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, ran nawa ga watan nawa za a je barkar haihuwa? Akwai ranar? To shi kenan. Waɗannan yara su 22, in ka gansu, shekaru daga 22 zuwa sama kaɗan, ‘ya'yan musulmi, jikokin musulmi. Wani yaro aka tambaye shi, "Kai, ya sunanka?" Ya faɗi sunansa na gaskiya. Sai shi jami'in tsaro ya ce, "Kar kai mana ƙarya, ka ce mana sunanka ba haka ba ne. Faɗa mana sunan da ka faɗa mana, ka ce sunanka kenan." Ya ce ko Kande ne ko Khadija, sunansa kenan. Wallahi tallahi, abin da ya faɗa musu kenan suka rubuta. To jama'a, wannan abin abin dariya ne? In bai same ka ba, ya samu ɗan uwanka a unguwarku, a layinku. To wataƙila a gida ɗaya. To ya za mu yi da wannan abin? Ya kulla kai gaba ɗaya. Duk wanda ya halarci wurin, kowa ya tsine albarka, ya tsine wa masu aikin albarka da waɗanda suke goyon bayansu, don suna da magoya baya. Domin fitowa fili suka yi suna biki za a yi auren. ‘Yan kallon ma da aka je duk aka kamo su, don su sun ji labarin za a yi abin. Da ‘yan kallo da waye da waye, da maza da mata, aka kamo su gaba ɗaya. To ana rarragewa, ana bincike, ana tambayoyi, aka rage suka zama 22. Wannan 22 sun yadda duk sun yi aikin da kansu. Masu gyara na ƙoƙari, masu ɓatawa na fama. Kuma haka za a tafi. Kowa daga cikin waɗanda aka gayyata ɗin nan, wallahi tarihi da muka ɗauko na Annabi Lut da garin da aka hallakar, da misalin garin da yadda wurin yake yanzu, da bala'in da suke shiga, duk an yi ittifaki, har Kirista ma haka suka faɗa. Wallahi tallahi.
Malam, gidan nawa na Kirista da wurin?
Wannan duk yana cikin damuwoyi na musulmi waɗanda suka lalace. Musulmi in ya lalace ba ya fi arne ba? Mun tambayi labarin gidan na waye, to a ce gidan na wani mutum ne mai cewa yana sallah. To ka ce ƙarya yake yi tunda ya ce yana sallah? Shin ya san ana wannan aiki a gidan ko ko bai sani ba? In ya sani, Kaga shi ma daidai suke. In bai sani ba, to an sanar da shi, yayi wa'azi, a masa wa'azin ƙasa ko ya tuba. Jama'ar musulmi, shi yasa muke cewa ga islamiyya an buɗe ko ina, an bubbuɗe makaranti na gwamnati da na al'umma, irin na Izala na al'umma ne. Ga islamiyya, ga makarantun boko, ku kawo ‘ya'yanku ku sa. Ake shi ba damuwarsa ba ne, shi dai kawai abinda damuwarsa take nuna masa, ya yi auren, ya kawo matar, ya ajiye ta, riƙa masa tuwo, suna ganawa da dare. Yaya za a haifi ɗan? In an haifa, ya za a yi da shi? Ba ruwan wani uba. To me kai ka? Me ya kai ka? Za ka jawo gari bala'i. Idan Allah ya tsayar da hallakarwa irin ta Annabi Lut, da Allah ya cicciɓi garin daga ƙasa aka juya shi kamar yadda ake juya masa, haka aka yi wa garin fa, kuma aka bi shi da ruwan tsakonkwanin azaba, ba ruwan sama ba, haka Allah ya yi wa garin. To idan Allah subhanahu wataala cikin ikonsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa kuma an bashi, ba za a yi irin wannan din ba. To yanzu a duba, yanzu rayuwarmu a cikin daɗi muke yin ta, komai na tafiya, kai a gidanka lafiya lafiya, kana tafiya ka je ka sada zumunci da sauƙi, kana cin abinci sau uku cikin sauƙi, ‘ya'yanka kana biya musu kuɗin makaranta cikin sauƙi, kana saya musu magani a asibiti, a kantin sai da magani cikin sauƙi. To irin wannan ɗin sunansa azaba ko ni'ima? To azabar irin wannan ba san inda Allah zai tsaye da ita ba. Don mutum yana cin abinci sau uku, ya koma sau biyu, an koma sau biyu ana fama, a koma cin abinci sau ɗaya. In ka ga mutum ka san shi da mutum mai kumari, in ka gan shi kamar ka hure shi ya faɗi. Eh, wannan me ya same shi? Sai babin da ya same shi. A nace akwai bala'i ya same shi, ko aikinsa ko aikin wani. Don Allah subhanahu wata'ala abin da ya faɗa, ba wai sai aikinka ne kawai zai shafe ka ba a duniya, a lahira ne ba aikin wani da zai shafi wani. Wa laysa lil insani illa ma sa'a, kuma ba a saka wa mutum da komai sai abin da ya aikata. Amma a duniya Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul 'iqab. Tsoron fitina idan ta zo, ba wanda ya jangolo ta kawai take samu ba, hadda na ƙwarai. To ku sani, idan kuka jangolo fitina, annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne. Gawa ga wanda ya jangolo, da kuma wa da wanda ya ji, da kuma wa da wanda ya gani, da kuma wa da wanda bai hana ba, da kuma wa da kowa da kowa. In an je lahira a rarrabe. Yanzu da masifa da ake sharinta ta wahalar rayuwa, mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne. An koro ‘ya'ya guda bakwai daga makaranta, ubansu ya kasa biya ko ya kasa yin littafi, ya kasa ba su abinci.
da za su ci na halal, ya bar su suna yawo a gari, suna bin gida-gida, kowane irin abinci aka ba su su ci. Ina tarbiyyarsu? A ina suke kwana? Bai sani ba. Ina tarbiyyarsu? In dai ba za ka kwana da yara ka tashi da su ba, ka gansu da safe su ganka, in akwai umarni ko hani kai musu, babu wannan, to ka sani cewa ‘ya'yanka ka zubar wa duniya. Kuma da uwa da uba in ba a haɗa kai ba, wallahi tarbiyya tana da wahala. Me haɗa kai? Ka zauna da uwarsu, kin ga yaran nan fa amana ce Allah ya ba mu, wani ba shi da su. Kuma idan suka lalace, ni aka sani, ke kama ba wanda ya san ki a gari. Kace ƴaƴan wane, ko ana cewa ƴaƴan wance, wa san uwar ma? Sai kaɗan. Amma za ce a faɗi sunan ubansu, to wallahi mu rufa kan masu ki taimake ni in taimake ki. In kika ga in ne musu faɗa ki taimake ni. Ba zumbura baki zaki ba, sai an washe 'ya'yan ɗakin ki. Wani faɗa an zumbura masa baki ya ji tsoro kenan. Hajiya, eh, hajiya ta yi magana, ko ƙarya ta faɗa. To in ta ɓaci ɗin, hajiya ba wanda ya santa sai kai. Kai ka kasa bin wani layin, ko kuma yana nuna ka. Yanzu waɗannan suka ja iyayensu musiba, waye in ya ga uban wani a ciki ba zai nuna ba? Kaga waɗancan su ne iyayensu suka yi auren jinsi ɗaya. To mu haɗa kai da matan nan wallahi. Tarbiyyar nan ta yau da irin wannan duniya ta yau, abin ba kyau. Aka nunnuna muna hotunansu yadda suka yi, suka cancanja kamanninsu, suka cancanja yanayin tsarinsu na namiji ya koma mace. Suna rawa, suna rawa, nunnuna mana. Don baka gani ba, ya za ka yi wa'azin mata, ina za ka kamo shi? Amma an ka gani, Allah sun nuna mana. To, jama'ar musulmi, wallahi tallahi masu wa'azin nan gaskiya suke faɗa. In ba za ka ji ka yadda ka aikata ba, to ka shiga uku. Mai wa'azin da ya faɗa ko? Shi abin da aka ce, kai ma mai wa'azi ba ka fita ba, kai ma ka je ka yi abin da kake umarni da a yi. In na hani ne, ka hannu. Amma ana wa'azi, wani ya ce shi ai ba da shi yake ba. Eh, ya riga ya cire kansa. Kaga wannan ran nawa ga watan nawa zai shiryu, tunda ya riga ya kaddara ba da shi yake ba. Ai ana wa'azi, mai wa'azin ya kaddara har da shi a ciki. Da kake cewa a je a haɗa kai da matan gida a yi tarbiyyar 'ya'ya, kai kana yi? Ya fara faɗa haka. Idan ka ba su sun lalace, kowa ya tarwatse, ka kori iyayen ‘ya'yanka set huɗu, kowa ba shi da uwa a gidan. Eh, ko ba a samu? Kowane ɗa ba shi da uwa a gidan, ‘ya'ya maza da mata, yaushe za su bai wa ubansu haɗin kan da ya dace tsakani da Allah? Ka kori uwarsa, ga wasu kuma uwarsu tana gidan, zai ganka da mutunci? Ko laifinka ne, sai ya riƙa cewa ta cuce shi, ta rabu da gidan babansa. Idan laifinka ne, ya ce ka cuce shi, ka kori uwarsa daga gidan. Faɗa ana faɗa, kowa ya buɗe kunnensa. Amfanin faɗa a yi aiki. Shi yasa muke cewa makarantun nan a sa yaya. Wani ba sa'a ba, in ya ji wa'azin sa yaya makarantar ma, sai ya je ya sa su inda ya ga dama. Tarbiyya da ake so a koya wa 'ya'yan ta musulunci kar su lalace, wani uban ba ruwansa.
'Ya'yansa mata banda talle, talle dare da rana, safiya da maraice ana yaban 'yar talle, ana ce kai, wannan yarinya da zuciya take, da ta sai da ƙosai da safe, da rana sai ta ɗau tuwo ta kai gun leburori, da maraice ta ɗau doya da kwai, da dare kuma ko me take yi oho. Ana yabawa, ana ce kai, yarinya akwai zuciya. Ina za mu je da wannan lalacewar? Ina za mu shiga da irin wannan matsala? Kun san mun sha bayani, ƙasashen Turawa na Europe da America su suka dage akan sai an rage mu ta hanyar auren jinsi ɗaya. Sun ce a wurin taron jiya, ya ce akalla shi mai lura da HIV, wato naka, wakilin naka, ya ce akalla 35%, kashi 35 na ciwon ƙanjamau ana ɗauka ne in an sadu tsakanin namiji da namiji ko mace da mace, in ji su Turawan. Kuma su suka yi gwajin, suka sanar, suka faɗa cewa 35 a cikin 100 auren namiji da namiji, mace da mace yake haddasa ciwon ƙanjamau, 35 a cikin 100. Su suka yi wannan, suka aiko, suka sanar da mu. Sannan kuma su ce wannan abin da yake haddasa ciwon ƙanjamau maza maza a yi. Lokacin da Najeriya ta yi Allah wadai da abin, wallahi sun yi magana, suka ce kuma za su taimaki Najeriya ba. Shugaban ƙasa Buhari, in kuka tuna, farkon zuwansa Amerika, abin da aka fara masa ta yi kenan, sai in an manta, ya ce wannan al'adarmu da addininmu ya hana. Sai to shi kenan. Kwanan nan da azumi Ramadan, ina gun tafsiri a jihar Kebbi, na ji mataimakin shugabar Amerika mace ce, ta je Ghana. Ta je Ghana, Ghana ta taɓa yin Allah wadai a majalisa da abin. Suka ce ba su yadda ba, suna son sai an sake dawowa, an sake tattaunawa, an yadda. Aka ce an kai musu maƙudan kuɗaɗe na taimako saboda su yadda da wannan. Ana bi, ana bi, ana bi, ana bi. Ƙasashen Afirka gaba ɗaya har yau ba ƙasar da ta yadda ta sa shi a cikin cewa ba laifi ba ne, sai Afirka ta Kudu ita kaɗai. Duk ƙasashen Afirka baƙaƙen fata. To balle kuma ka ce ƙasashen Larabawa da na Afirka da na Asia gaba ɗayansu, har yanzu ba ƙasa ɗaya da ta yadda da ai wannan. Su yi mana, ai sun san gun da aka yi wancan ɗin. Ba sun fi kowa sani ba. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil-layl, afala taqilun. Allah ya ce ai kuna wucewa ta wurin da aka hallaka ‘yan luwaɗi, in ji Allah ce ai kuna wucewa ta gurin da yaushe? Da dare, da asuba, da dare kuna wucewa, ba ku da hankali ne, in ji Allah. To Balarabe in yi yadda da wannan, ai ina tsamman laifinsa ma in ana fifiko ya fi na kowa da ƙur'ani yake faɗa da yarensa, kuma wurin a garinsu inda aka halakar ɗin. To ana son a lalata wannan duniya, a zuba mana cututtuka. Ƙanjamau ɗin 35 a cikin 100 ɗin ana so maza maza ƙasashe su kamu. Ku ka ce kuna ba da maganin ƙanjamau kyauta, to don me kuke cewa kuma a kamu da ƙanjamau? Wannan tuka da warwara, in ba mutum ba mahaukaci ba ne, ya zai ce son ka ake yi? Ana son ka a baka maganin ƙanjamau kyauta, kuma ce ga yadda za a yi kamu da ƙanjamau, maza ku ta yi. Wannan yara aka ta raba musu kwaroron roba, su waɗannan yaran wasu ma sun ce an ba su kuɗaɗe. Kwararon roba, ko namiji ya sadu da namiji ba zai kamu da ciwo ba.
Kaji iskanci. Maganan Allah ya hana, kuma Allah yana yin azaba in an yi wannan duk a jefar da ita. To jama'ar musulmi, tsarin da muka yi a seminar saboda wannan musiba, mun ce duk makarantun Izala, Juma'a, Asabar, Lahadi za a rufe su kakaf. Duk ɗaliban makarantar nan su zo da malamansu, su zo a taru a yi wannan seminar, saboda abin da muka fuskanta inda ba mu taɓa yi irin haka ba. Duk arewa makarantun ko ma ga wanda zai buɗe inda yake karantarwa, ba za ma mu gani ba, dan ba suna da biyayya da da'a. Sannan mun ce kuɗin rijista da aka ce 100,500, muka ce duk ɗaliban nan a karɓi 50,000 50,000, a karɓi 500 500, sorry, a karɓi nawa? 500 500. Muka ce da headmaster da principal su a karɓi 500 500, ya kawo kuɗin rijistar makarantarsa na 'ya'yan makarantarsa 500 500. Wa zai biya? Ko iyayen 'ya'yan ko makarantar? Amma iyayen shi ya aikinsu ne, don ba kuɗin makaranta ba ne shi wannan. To muna jan hankalin juna, don Allah kar ka bar ɗanka. In kuma so kake ya koma waɗancan ɗin, Allah ya sauwaƙe. Allah kiyaye mu.
Amin.
Za a yi darussa da za su fahimtar da mu da yardar Allah munin waɗannan abubuwa da kuma muhimmancin sana'a. Duk yana akwai darasi. Yara ba su iya komai ba, ka bar su ba su yi karatu ba, ba sana'a, rayuwa ba za su hana kansu girma ba, sha'awa ba a kasuwa ake sayarwa ba, yunwa ba wanda ba a kasuwa ake sayanta ba, sai ta kama kowa. Ya za su yi? Za su lalace. Allah kiyaye mu, Allah tsare mu. Ka daga hannu ya fi sau 10.
Ina da magana. Wannan nasiha da kai, akwai yaran da aka kama su, su ma 'yan islamiyya ne. Kansu ba wanda yake shekara 18 a cikin su. Suna wannan da
To, abin da muke faɗa shine abin da muka gani daga bakin hukuma jiya-jiya. Ga 'ya'yan, ga laifin, ga jami'in kamo su ɗin, kuma an kai mu mun gansu. Saboda haka magana tabbatacciya ce, ba mai kokwanton wannan. Allah ya kare mu.
Amin malam.
Allah ya kare mu, ya kare mana addininmu, ya kare mana ‘ya'yanmu gaba ɗaya, zuriya maza da mata, ya zaunar da mu lafiya. Wanda girma ko ne ce yana tsoro da yayi magana sai ya ce siyasa ce. Ya ce to ku malamai ku zo, ai ku kan ba 'yan jam'iyya kaza da kaza da kaza, ku haɗu gaba ɗaya da na Kirista da na musulmai, ku zo, me Allah ya ce a addini? Wallahi abin da ya faɗa, ya ce a faɗai abin da Allah ya ce. To kaga dama gwani biri gwanin wai dama mai son wa'azi bari aka ce ka yi. To an sha wa'azin kuwa. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.